Kuma addu'a ta kama shi. Saboda an aka yi zalunci, an ce mana mun maimaita miraran wa tikraran, la hijaba bainallahi wa da'watil mazlumi, babu shamaki tsakanin Allah da addu'an wanda aka zalunta. Muddin aka zalunci mutum ya ce Allah ya bi man hakkina. Kuma mun karanta can baya da ku ai cikin wancan kisan da aka yi maganan ashabul ukhdud, aka yi maganan cewa ai matashin nan ba wani abu yake cewa ba, ya ce Allahumma khallis haqqi min, Allah ka karbo min hakkina wurin wani, ko Allah ka bi min hakkina akan wani ya zalunce ni, ko ta hanyar ɗaukan kayan mutum, ko ta hanyar zuban masa da jini, ko ta hanyar zuban masa da mutunci. Duk wanda ya taɓa ma waɗannan abubuwa ya yi ma mummunan zalunci. Kai wani lokaci ma har gara mutum ya taɓa ma kuɗi da ya taɓa ma mutunci, ko ya zuba ma da jini, domin ya ji maka rauni za ka warke, wataƙila haka manta da taban. Amma wanda ya zo maka da mutunci zai iya ma komi, duk waɗannan sauran zai iya masu bayan ya zuba ma da mutunci. Mutunci kuma shine abin da in aka taɓa ba dole ya dawo ba. Suka ce madara ne idan ya zube bai kwasuwa. Kuma mutum yakan ba da kuɗi saboda ya tsare mutuncinsa, yakan ba da kuɗi don ya samo mutunci. Saboda haka mutunci yana daga cikin babban abu. Dole ne musulmi tsakaninsu da 'yan uwansu suna tsare mutuncin juna. Idan ka ci mutuncin mutum ka gama komi, ba abin da ba za ka iya yi ba bayan nan. Saboda haka waɗannan abubuwa ba su da kyau. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da kafa ba wajen da za a taɓa mutuncin mutum. A wasu za su yi magana su abin nan bai ce su yi asuwaki ko su abin nan ba, sun yi magana wadda kai maganan ma mutum ya kalle ta ba wani abu, sai mu ce ba komai ba ne mu. Akwai lokacin da matar shi ta nuho wurin shi, ɗaya daga cikin matan ita kuma ta kalle ta ta ce, oh, ga yar gajerar ka nan zuwa, kamar dai kalman ga yar gajerar ka nan tafe. Ya ce kin faɗi wata kalma guda ɗaya, wannan kalman da za a ɗauke ta a jefa ta a teku da ruwan ba zai shawo ba kwata-kwata, ta gurɓata ruwan. Ku ji fa kalman, ga yar gajerar ka nan tafe. Mun zo muna kallon wannan ma a matsayin kalma. Ce ga yar gajerar ka nan tafe, ya ce ittaqillah, ki ji tsoron Allah, wannan kalman da kika faɗi da za a ɗauke ta a sanya ta a teku da ruwan ba zai shawo ba saboda muninta. Aka zo yana kwance akan tabarman mutuwa, wasu suka ƙara yin magana. Wata cikin matan, ban san kiran sunansu ne saboda ummahatul mu'minin ne, amma wanda ya san kisan ya sani. Sai ɗaya ta ce ina ma da ciyon nan a kaina yake. Ta ga manzon Allah ya shiga cikin tsanani, ta ce oh Allah da iko yake, ciyon nan ina ma da Allah ya cire shi ya dawo man da shi ya ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kalle ta da ido, suka ɗan yi motsi da ido, alaman kaji ƙarya, irin tana magana da gaske ne. Shi kuma ya gani, ya ce da gaske take yi, wannan maganan da ta faɗi da gaske take yi. Wani wurin aka ce masu wasu suka yi magana, ya ce ku yi asuwaki. To me muka ci ba mu ci nama ba mai asuwaki? Ce ku ɗauko tsinken sakace, ku sakace, ku yi sakace. Me muka ci da za mu yi sakace? Ya ce kun ci naman ɗan uwanku, saboda haka ku sakace, kun ci. Wani wurin ana tafiya aka ji wani wari ya taso mai tsananin wari. Ya ce masu kun ji wannan warin? Suka ce sun ji wannan warin. Ya ce to wannan warin wari ne na giba da kuke jin mutane suna, masu cin naman mutane ne yanzu suke warinsu ne ya bugu, masu cin mutuncin mutane. To wani malami ya magana bayan ya kawo wannan magana ya ce to wai mu yanzu me yasa ma ba ma jin wannan warin na bulowa? Sai ya ce cin mutuncin namu ne ya wuce wuri, kusan kowa yana yi, wanda ba sa yin su ne yan kaɗan. Sai ba da misali ya ce kamar yanzu mutum ne ka je bakunta wurin mai jima. An san mai jima ko ɗan Borno ka san mai jima? Menene mai jima? Yawwa, baraka, yawwa ɗan Borno. Yau kam ɗan Borno shi yasa yawwa an jinjina ma ɗan Borno. Kaga Fulani ma yau sun ba ya shi ba da kai shi ya sallama ma yau. Kaji ya ce an jinjina ma yau. Na? To idan misali yanzu mutum ya zo bakunta wurin mai jima, sai ya zo ya ga mai jiman nan shi yana ta cin abincin shi bai damu ba, in an kawo mai abinci ya ci a wurin har da ɗan shi ma ya ci, ya kori kuda su ta cin abinsu. Kai in ka je wurin ka iya cin abinci? Sai ya ce to, ya ce ku ba ku, ya ce na san kai ba za ka iya cin abinci a nan ba, amma mu mun saba, mu ba ma jin warin yanzu, ba ma ji, mun saba da shi, nan muke ci, nan muke sha, nan muke shan ruwa, nan muke cin abinci. Kai bako da ka zo, ya za ka ji wurin? Zai zannu? Ko labari za ku da dai ku je ku koma can gefe Zauna ku yi maganganun ku, shi kuma in ya gama ya dawo cikin abin shi. To kuma kaga shi ya saba, bai damu da wannan abun ba. Mai rini yana rinin shi, wannan kayan rinin wari gare su wasu, amma mai rinin nan zai haɗa abin shi ta rinin shi, bai damu ba. Ko wajen mai wanke hula ka je, wannan starch ɗin kafin ya bushe bai da daɗin kamshi, amma shi ya saba da abin shi zai ta yi. Ko mai yi da ƙaro ba su da daɗi, amma ya saba da abin shi zai ta yin abin shi, ɗebo da hannu ya shashafa ma hulan, ya shashafa, ya shashafa, ya ta yin abin shi, bai damu ba. Kai da baka saba ba, in ka je wurin zaka ji baka so. Na? Kai ma ka je ko? To. O ɗan Borno, ashe shi yasa ya san abin. Haba, ina ji ɗan Borno ya yi wubiya ba da ansa, ashe dillalin fata ne ɗan Borno. Ka tono aiki kenan. Ehe. Ehe, sai ya shige ciki. Turare ba? To kaji. Ya ce shi kum daɗi yake, in ya ga dama ma sai hau bisa ya kwanta, wanda ba su bisa ba sosai ya kwance shi bisan su. Kaji ko? To kaji ko? To kaji, kaga aikace, kaga cikin su yake kwana. Amma ba kaga bai ji. To shine in aka saba da giba, ko warin ya bugo ba za mu ji ba, don mun saba cikin ta kawai, mun riga mun ɗimu a ciki, kamar yadda mai fatan nan shine misali. Alhamdulillah, tunda kun gane, mu ci gaba kawai. Na? Ya fito ko? To. Saboda haka in an saba da zunubi, mutane za su shiga cikin zunubin har su halatta shi ma, su ji kawai ba komi ba ne. A ce masu ma a daina yi shine bako yanzu. A ce masu sai su ga mato, saboda sun saba, sun rikide a ciki. Kuma mutuncin mutane babban abu ne. Saboda haka ita wannan da aka ce da ya magana ya ce asabat ni da'watu sa'adin, mutuncin Sa'ad din ya taba, kuma shi kuma ya masa addu'a cewa Allah ya bi masa hakkin sa kai. Gashi nan takaitaccen kissa ce amma muhimma jiddan. An Jabir bin Samura radiyallahu anhu, an samu wannan daga Samura, daga Jabir dan Samura radiyallahu anhu yace shaka ahlu Kufa Sa'dan, mutanen Kufa sun kai ƙarar Sa'ad, suka nemi su, suna ganin Sa'ad bai masu abin da ya cancanta ba, yani Sa'ad bin Abi Waqqas kenan. Suka kai kukan shi ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ay ila Umar ay ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Suka kai ƙara suka ce baya yin abin da ya cancanta wajen shugabancin da aka bashi a matsayin gwamna. Kuma ku kalli dai irin aikin da Sa'ad yayi, Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi fa aka tashi za a tafi yaƙi na Qadisiyya, aka zo Umar radiyallahu anhu ya ce shi da kanshi zai je yaƙin saboda a yi maganin dan kafirai lokacin sun yi dango, sun taron dangi suka yi, suka ce sai sun zo sun tumɓuki musulunci da duk wani kututture nashi, wani tushe, tun daga tushe za su babbake shi. Shi kuma ya ce to wannan yaƙi kuwa ba wanda ya kamata ya yi shi sai ni ya kamata in jagoranci yaƙin, saboda a je a yi yaƙin ƙara dangi, in ma za mu ƙare ne mu ƙare kawai, mu san sai da muka ƙare sannan aka yi mu musulunci haka, ba za mu yadda ba. Manyan sahabbai daga ciki suka taru suka yi ittifaki da Ali bin Abi Talib a ciki, aka je aka ce mashi ka gani, ka samu wani wanda zai je ya wakilce ka a wannan aikin, kai kuma ka tsare mana Madina, domin idan muka je can duk yadda yaƙi yayi muni, komin tsananin da aka yi, to kaga kai daga nan in ma mu mun kare can, kai zaka ƙara shirya wasu matasan kuma ka ƙara turawa, ai ta yi ana roƙon Allah, ai ta yi kana turawa ana turawa har Allah ya sa mu ci nasara. Amma in ka tafi aka kashe ka, ba mu da wanda ya fi ka a yanzu, domin suna ganin yadda Umar yake radiyallahu anhu, in yayi magana ma sai kaga Allah ya bada abin nan ba, ya bada hukunci. Saboda haka ka tsare mana gida a matsayin kana nan garin manzon Allah, kana mana addu'a, kana tura wasu sojoji, ana karar da mu, kana tura har Allah ya ba mu nasara. Aka ce wannan sha'ara gaskiya ta yi kyau, to amma wa kuke ganin zan tura wanda zai aiki irin wanda ni in ina nan zan yi? Suka ce Sa'ad bin Abi Waqqas shi zai wannan. Aka je aka samu ya gida yana kwance ma bai da lafiya, yana fama da marurai, bai iya tashi. Amma aka duk da haka aka je aka naɗa shi, aka ce gashi na an naɗa shi ga abin da aka yace sam'an wa ta'a li amiril mu'minin. Aka fito da shi a haka aka ɗora kan abun hawa, idan yayi kabbara sai maruru ya fashe, saboda bai da ma inda zai zauna, haka yake a duke akan abun hawa, aka tafi aka ɗora, aka kai shi gaban amirul mu'minin. Ya zo ya kama shi zai masu rakiya, ya raka su, ya ce ka tafi ala barakatillah, kada ka rudu dan an ce kai baffan manzon Allah ne, kada ka rudu dan kana cikin na farko wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka sani mutane bayin Allah ne, Allah ubangijinsu ne, suna fifita ne a samun abin da ke wurin Allah bi ta'a, ba kana cewa kai wane ba ne. Saboda haka ka je ka yi abu, ka rayu a irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mu, za mu ci nasara bi idinillah. Ya ce mashi kawai ala barakatillah, ka tafi shikenan. An yi sallama, ya kama hanya ya tafi. Su 30,000 da wani abu suka je suka rinjaye mutum wajen 120,000, wanda a wannan lokacin ma cewa aka yi 120,000 ɗin nan kowa sai da ya zo da 'yan gayya karanci mutum biyar tare da shi, banda waɗannan su ne a diwani na yaƙi, mutum 120,000 wanda ba a sa su ba gayya-gayya, wanda ba a sa su ba shine karanci, kowane mutum kuma ya zo da mutum biyar. Suka tafi yaƙin nan, suka yi faɗa, suka ci nasara, Allah ya ba su nasara. Suka zo suka ce ga wani wuri za su tsallaka, aka ce ba yadda za a tsallaka wurin nan don ba su taɓa ganin mace ku ba a lokacin. Ya ce gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala za su yi tawassuli da wani aiki su tsallaka ruwan, su taka ruwan. Mutane suka yi ta mamaki. Da daddare ya ce a je a zagaya a ga me sahabbai suke yi a wannan lokacin. Aka je aka samu wasu suna tilawan Qur'ani, wasu sun yi azumi suna buɗe baki, wasu kowa dai yana wani aiki. Sai ya ce da wannan za mu yi tawassuli gobe insha Allah, gobe lokacin hantsi kowa ya fito, kuma za a yi sallah raka'a biyu. Idan na yi kabbara na taka ruwan nan, kowa ya taka ruwa mu wuce. Haka aka yi, haka za ka yi sallar na raka'a biyu, ya yi kabbara ya taka ruwa, su ma suka yi kabbara suka hau ruwa, suka taka suna tafiya da doki da raƙumi, ko fato bai nutsewa, a kan ruwa suna tafiya, suka tsallaka. Bayan da aka tsallaka ma aka tambaya, aka ce akwai wanda ya rasa wani abin shi, kayan shi? Aka ce ba wani. Wani ya ce sai kofin shi ne kawai ta zame ta faɗi, bai ganta ba. Wani ya ce ga ta nan, na ga sadda za ta faɗo ne kawai na ɗauko ma, ga ta yanzu ga abinka. An taka ruwa an wuce. To amma wannan ɗin da aka naɗa mai irin wannan yana cikin kuma ɗaya daga cikin asharatul mubashshari na bil janna, mutane 10 da aka masu bishara da aljanna. To amma duk da haka mutane za a iya yi masu? Ba za a iya ma mutane ba. Wannan yana da fa'ida sosai mutum ya kalli wannan, ka gane cewa duk abin da za ka yi ma mutane, kai dai kawai ka yi saboda Allah, amma ba za ka iya ma mutane ba. In ka yi ma wani da kyau, wani sai ya rusa ka gaba ɗaya ma. Kuma za ka iya yin abu 1000 daidai, radda kai guda ɗaya ba daidai ba, mutane su ce shi ne kai yanzu wannan abin da shi za su sifanta ka. Wancan dubun da kai ta yi tuntuni ba wanda zai faɗe su, sai wannan ɗayan da ka zame, to shi ne abin maganan mutane. Na? In ma, na? Eh, to wannan kuma ana ma iya ƙarawa ma, wanda ma ba a yin ba ma su ce an yi, amurin mumkin duka. To kaga in mutum ya san wannan sai ya huta. Kuma su ma mutane da za su san wannan ɗin, kaga aka ɗauko aka gaya ma kawai sai ka ce mun daɗe muna jin wannan, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, shikenan ka huta ma kanka, ka huta. Ce wannan in dai wannan ne, an daɗe ana yin ruwa ƙasa na shanyewa. Ma ashbahatal lailata bil bariha, idan ka kalli daren jiya da daren yau lafiya lau. Ina gaya maku wannan abun ne jama'a sarahatan saboda ka shirya, dan kada ka zo wata magana wadda kai baka santa ba ma wai ta hana ka bacci ko ta hana ka wani abu, da wadda ka yi da wadda baka yi ba duk mutane suna iya faɗinta, kuma sannan su batar da alherinka. So da haka wannan shine abin nan ɗinsu. Ku duba nan da muka yi magana daga cikin magabata, wani fa aka tarbai, wani ya tarbai, ya dinga zagin shi, yana gaya mashi maganganu wanda bai san su ba, ya dinga faɗi, ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, yana cewa ƙara kai ne ma mai gaya man gaskiya, ta kila tuntuni abun da yawa ma muna yi ba wanda ya tarbe ni ya gaya man gaskiya, kai gaya man gaskiya. Suka yayi ta faɗi har suka kusa da shi da inda almajiransa suke, ce to bari mu tsaya nan ka ƙarasa, saboda kai kaɗai ke gaya man gaskiya yanzu, cewa ka abin da na yi, saboda kada mu je can kusa da ɗalibai na su ji kana faɗin kalmomi mara kyau, wani ya tashi ya ma ganganci, don haka bari in tsaya nan ka ƙarasa. Ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, ya faɗi, sai da ya yi shiru don kanshi. Ya ce ka gama? Ya ce na gama. To gaskiya na ji abubuwan da ka faɗi min, kuma gaskiya ka yi man nasiha. Sai ce ya Allah, ka ji abin da bawan nan naka ya ce, idan waɗannan abubuwa da ya faɗi da gaske ne na yi su, to ya Allah ka gafarta min, dan ni dai iya sani na waɗannan abubuwan da yake faɗi ban san su ba, amma in dai na yi su, ya Allah ka yi man afuwa, in kuma ban yi su ba, to shi kai mai afuwa. Sannan kuma ya Allah ina gode ma wanda duk abun nan da ya faɗi ni dai iya sani na ban san su ba, Sai kuma sai kai ka rufa man asiri wanda ka san nayin kuma baka gaya mai ko ɗaya ba, bai san ko ɗaya ba cikin wanda ni nayi tsakanina da kai, kuma ka san da su da yawa wanda ni ne ma, amma ka rufa asiri baka bari ya gano ko ɗaya ba balle ya faɗi. Don waɗannan daidai faɗi ni ban san su ba, to amma wanda na yi tsakani ni da kai, kai ka san su kuma baka bar shi ya san su ba balle ya faɗi. Ina gode ma akan wannan babban rufin asiri da kai mana, ka ƙara rufa mana asiri. Ka ji dan Borno. To daga nan sai yaya? Ba za a ƙyale ka ba, kakka sa ran mutane za su ƙyale ka abadan, wanda ma baka tunani shi zai ma, tunda ba su ƙyale jikan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ma sun ƙyale shi, to ba su ƙyale shi ba. Sannan kuma ka kalli jikokinsa, jikokinsa duk inda suka shiga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ka san iska na kyauta haka suke kyauta. Yanda ka san iska ba kaga dai ba ruwa iska ko akwai ruwa ya zo ya ce banda ne, haka jikokin manzon Allah suke kyauta, da an gansu ake gane jinin manzon Allah ne. Amma wani wata rana sai da ya tarbi guda ya kunduma mai zagi, aka taso mai ce a kudale shi, me kake so ma mu yi ma? Yayi shiru, sai ya ciro alkyabbarsa ya fara ce mai ga wannan na baka kyauta sa. Sannan ya bada umarni aka bashi dinari wajen 1000, na mance kalan adadin su, amma dai dinari masu yawa, ya ce a bashi kyauta dan gadon gidanmu ne haka kyauta, ba sai a yi kyauta ma ga wanda ya ma buki sunanta, to amma kyauta ga wanda ya ma ba daidai ba shine asalin, dan haka a bashi. To shine shi da yake Allah ya karya mai zuciya sai koma gefe ya ta kuka, ma an mai wannan ya ce to daga yau bai ƙara zagin 'yan gidan nan, dan 'yan gidan nan sun fi ƙarfin zagi. Haka shi Allah ya taimake shi ne. To saboda haka wannan shine da kuga magabata na cewa ma ashbahata lailata bil bariha. Saboda haka in dai dan adam ne, to kada kai tunanin zaka kuɓuta daga suka daga wurinsa ko ka kuɓuta daga wani abu, kai dai kai saboda Allah, zaka yi abun ka kai bil ikhlas. Amma wanda kake tunani kai wani fa kai ne ma sanadiyar ɗaukakarsa, to amma idan ya tashi to kai yake so ya ture ya hau wannan wurin da kake bisa, wanda dalilin shi ne ka ɗauko shi, to shi so ke ture ka ya hau wurin ma, ma'anawi kenan. Na'am, amma yi a to dama wannan so nawa, ai dan an yin ne ake bada misali dama, so nawa aka yi, kana jin an ce ma ashbatan lailata bil bariha, daren jiya da na yau in ka kalle su iri ɗaya ne. To saboda haka mutane ba su da abin nan, wannan ita ce ɗabi'a ta ɗan adam. Shi ɗan adam ɗabi'a sa mugunta, abin da ke danne muguntan nan shine imani da aiki na ƙwarai. Idan Allah ya taimake shi aka yi mai haihuwa ta biyu, akan aka tarbiyantar da shi akan imani da aiki na ƙwarai, to wannan sai ya danna muguntai, ba babu ita ba ne asalan. Radda ya zame muguntan ya tuno da ita sai yayi. Amma in Allah ya taimake shi wannan alkhairin ya fi yawa da abun nan, sai ya danne abun, sai kaga kaman babu. Amma yana da kamin, kaman kare ne ko damo, ka ce bai cizo, damo sarkin haƙuri bai cizo, ran da ya damƙe ka, na sai an mutu. Ko kwaɗo, ka ce kwaɗo bai cizo, ran da ya damƙe ka, ran da ya gaji da hushi, ya yi hushi ya damƙe ka, to shi da ma wurin shi maciji ke ciwo dafin da in maciji dafin shi ya ƙare sai haɗiɗi kwaɗuna, saboda daga nan ya ƙara ƙarfi, ya yi ƙarfin cizo inda zai zabtari mutane. To haka kare, wai dan kaga kare a wani gida ko ka saba da shi ka riƙa cewa baya cizo bai komi, kai dai kuyi kafa kafa da shi, radda wannan muguntan ta taso ta cizo, in yayi cizo ƙarshen ta sai an mutu. Ɗabi'a shi ya cizo, dan ka gan shi haka nan shuru shuru ka ce bai cizo, cizo ɗabi'a cizo na nan jikin shi, radda wannan ɗabi'an ta motso mai in yayi cizo sai ka sha mamaki. Da haka kai da shi nesa nesa, kada ran kada han, in kana son ka zauna lafiya. To haka ɗan adam yake. Da haka waɗannan dai ala ayyati halin aka ce abun nan ne. Saboda haka suka zo suka kawo ƙaran Sa'ad, kuma dalilin wannan saboda adalci na gwamnatin Umar, fa'azalahu, sai Umar ya sauke shi daga mukamin da yake bisa. Aka kawo mai ƙara aka ce gashi gashi gashi, Umar ya sauke shi. Kuma ku kalli irin kaga matsayinsu da suke faɗi, ka kalli inda suke, ka kalli inda yake. Inda ana maganan tinƙaho ne da addinin, ai shi zai mafi Umar tinƙaho da shi, saboda ya riga shi ma shiga. Sannan na biyu, gashi da kusanci na manzon Allah. Manzon Allah har sai ya nuna masu, in ya zo wata rana ana zaune sai ya ce sai ni, ya ce dukkan kunan cikin ku gani ga baffana, wani ku ciki ya nuna man baffan shi, gani ga kawuna kenan, ma'ana ya ce gani ga kawuna.
Ko cikin ku akwai mai kawun shi, shi ma wanda ga kawun shi, ga shi ga kawun shi, dole su bin mashi. Ana mai wannan, kuma shi yana daga cikin abin da ya fi jin daɗi, ya zo gaban manzon Allah ya ce mai kawuna. Kai ka kaddara, ka kalli fa matsayin manzon Allah, ya zo ya ce yau ga wannan kawu ne, dan uwan mahaifiyarsa, yana ganin yana girmama shi, a kake gani? Kuma zai faɗi ya ce sai ni ga ni ga kawuna. To amma bai wannan ba. Kuma Umar din ya ma gaya mai tun wancan, kada ma kai takama da wannan, kawai ana samun abin da ke wurin Allah ne bi ta'a, ba da tunƙaho ba. To amma kun gani da aka zo gaya mai aka ce gashi, sai ya cire shi. Wasta'mala alaihim Ammaran, aka kai Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, aka ce tsaya makwafinsa. To kuma duka saboda Allah suke yi, domin da ba dan saboda Allah ba ne aka ce an cire Sa'ad, ai Ammar ma ba zai ansa ba ma. Ce waɗannan mutanen na san matsayin Sa'ad, a ce su ce Sa'ad bai iya ba, ni a ce zan je in iya ba, da gaske suke ba, ba zan yi ba, zai yiwu ba. To amma sai bari mu je mu yi abin da Allah ya sa za a yi. Ai suka je ya hau. Fashakau hatta zakaru annahu la yuhsinu salah, sun yi ta kai kukan shi ne, suka ce ma bai iya sallah ba. To kun ji, suka je mutanen gari suka ce ina su sun gano ko sallah ba bai iya ba. To inda za ku gane wannan karatun, ku ce na san haka. Wata rana lokacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana da rai, a gidan shi aka yi zamanin da wasu yana sallah a masallaci za su zo su sallah su a waje. Aka zo aka fara neman faɗa da su, ya ce ku ƙyale su, ba wanda ba gani ba. Suka ce ruku'u ne bai iya ba sosai, wai in ya zo ruku'u baya ruku'u sosai. Wasu suka ce ƙarshen Fatiha ne, ghairul maghdubi alaihim wala bai faɗi daidai, shi yasa suka daina bin shi sallah. Ni na san su, na san fuskoki da yawa a wannan lokacin. Na suka yawwa su ne guda biyu. Ai ƙarshe kaga ai da aka ba da misalin suka ce Fatiha dai bai iya ba, sannan suka ce ruku'u ma bai iya ba cikakke, inda ya fi munanawa ƙarshen Fatihan. Suka ce ba zai iya ba, bai iya ba. Amma bai ce ma a kore su daga gidan shi ba lokacin, bai ce a fata-fata da su ba. Inda ya ce a fata-fata da su, har da mu za mu bubbuge su, tunda mun san wasu daga ciki. To amma ba a ce ba, bai ce ba, sai ci ƙyale su. To da aka yi ta tafiya da ya abun ya kawo daga ƙarshe, haka aka yi, ka ce ba iya sallah, bai iya Fatiha ba, bai iya. Bayan shi ko gashi nan cikin littafin sai ka karanta qira'ar saha isnadi take da shi har zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ya koya mai, wane ya koya mai, wane ya koya mai, wane ya koyo wurin wane, wane ya koyo wurin wane, har zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yi kira'an Qur'ani shi. Za ga malamai suna magana suna cewa yana ɗaya daga cikin darajar da Allah ya bashi cewa karatun shi yana da isnadi na Qur'ani har zuwa wajen manzon Allah. To amma fa suka ce bai iya ba, kuma suna zaune a gidan, su kwana a nan, su komi a nan. To na
Ɗaya daga cikinsu ma da ya mishi wannan sai ya ce, "Allah kai ka kai shekaru na.
yau.
Allah kai ka kai shekaru na kai irin da kake magana."
To ko da ya kai din ya zai kaji wani magana, ya ce wani ma da ya magana sai ya ce mashi Allah ka kai, Allah ya kai ka iya ka kai shekaru irin shekaru na, sai ka ga irin, zai ka ga irin naka ruku'un yadda za ka yi. Yanzu shekarar 73 na? To kaga yanzu nan Borno yanzu ka je ka ce mai me yasa yake ruku'u shi da yanzu saura wata 2 ya cike 70. To ka zo ka ce mai ai kawai ka ga ka samu ya zo wurin, ya zo yana wani abu, yana wani abu, sai kawai sai ka ma masa fatan alkhairi, Allah ba shi husnul khatima. Shekara 70 wasa ne? Ka auna ka ji kai ya nawa ka ci kuma ka ji yadda kake ji yanzu. To amma wancan har 70 da wani abu suka zo suka ce ai gashi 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 ga abun nan ba. To wanda kuma shekarun nan suka tafi wani wuri ko daga zaune ta sallar ta gagara ba sai ka yi ta daga zaune ba. To amma wani lokaci mutane ba su lura da abubuwa. Kuma sannan al'ayyati halin suka ce bai iya sallah ba, wannan yana nan ai la yusalli kama amara annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai baya sallah kamar yadda annabi ya umarni. Wa hadha ghayatul iftira wal ijtira, wannan shine kaiwa kololuwa wajen ƙarya da ai mutum tsuru a faɗi magana ba mutunci ala hadha sahabi jalil, akan wannan sahabi mai daraja wanda abun nan ne. Fa arsala ilaihi fa qala ya Aba Ishaq, sai Umar ya aika masa ya ce ya Aba Ishaq, inna haula yaz'umun, waɗannan mutane suna riya cewa, kaga bai ce masu bai, shi ma ba zai yadda ba, amma dai za'amu suna riya cewa annaka la tuhsinu sala, wai ba ka yi masu sallah da kyau. Qala Sa'ad, Shi ko Sa'ad bayan ya karanta abin da ya karanta na takarda, ya ce amma ana, ya ce ni dai ya sani na, wallahi ina rantsuwa da Allah, fa inni kuntu usalli bihim salata rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni dai ya sani na ina masu sallah irin ta manzon Allah yadda na ga yayi, ma akhrimu anha, ba na canza, ban rusa komi akan wannan ba, yadda na gani yana yi haka nake yi. Usalli salatal isha, nikan yi sallar isha'i, fa arkudu fil awwal, in dan samu dan tsawo kaɗan tsakaita a na farkon nan fi ulayaini, wa akhuffu fil ukhrayaini, sannan nabiyin kuma in sauƙaƙa masu, ba na yi da wancan in dan yi da tsauri, in dan yi tsaka tsaki, wannan kuma ba na yi ita ma in sauƙaƙa, ni haka nake, haka na gani, dan yi dan dogon karatu can tsaka tsaki, wannan kuma gashi. Qala Umar, ya ce zaka dhannu bika ya Aba Ishaq, ya ce wannan shine ni zato na ga gare ka ya Aba Ishaq, ni iya sani na haka nake tunanin ka, bana tunanin sabanin wannan, amma da mamaki su ce sun yi wannan magana. Fa arsala ma'ahu rajulan aw rijalan ila al-Kufa, saboda haka sai ya turo wasu mutane tare da shi, ya zo ce ko wasu mazaje daga Kufa, ya ce a je tare a tambaye su, gashi gashi a tura yanzu tunda an cire shi, ta shiga wasu mutane ku je Kufa, a je cikin masallacin a tambayi mutane menene matsalarka, sallah dai kam ba mu tunanin za ka yi wata sallah sabanin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yaɗu masjidan labisa abasan ko ni nabi sallallahu alaihi wasallam abasan ko ko libani abasin ko lam yada masjidan libani abasin, ba a bar wani masallaci ba a wannan kabilan sai da aka bi masallatai manya-manya aka je aka tambaya menene laifin mutumin nan, wannan aje ba komi, wannan aje ba komi, har dai aka samu wani shi ya tashi ya kuru, da aka je nasu aka tambaya, fa qala rajulun minhum yuqalu lahu, sai wani mutum ya tashi daga cikin mutanen ana ce mashi Usama bin Qatada, ya tashi yukanna, ana ce mashi Aba Sa'da ake ce mashi, shi kadai duk masallaci aje a yi ta zagayawa a zagaya shi dan a jiyo labari, kuma saboda ai mai ba a ce a tafi ban da shi ba, gashi dai yanzu gashi wanda kuke zargin nan kun ce kaza, in akwai wani abu ku faɗi, mutane ba su faɗi ba wanda ya ce wani abu. Sai aka samu wannan mutum Abu Sa'ada wanda ake ma alkunya da Aba Sa'ada, kamar yadda aka ce sunan shi Usama bin Qatada, yukanna Aba Sa'ada ake ce mashi. Qala idna shattana, idna shattana, tunda dai ka haɗa mu da Allah kana magiya kana ca mu faɗi gaskiya, to yanzu za mu faɗi ma gaskiya. Fa inna Sa'ad kana la yasiru bisariya, yace shi laifin Sa'ad ɗaya daga ciki shine baya fita yaƙi, in za a tafi yaƙi baya zuwa. A wanda nake so ku lura nan, ku kalli fa yaƙoƙin da aka yi, kalli inda aka yi bala'in faɗa da shi, aka kama garuruwa, aka ci, aka fasa nan tare da shi, shine jagora, aka fasa nan, amma yanzu suna tuhumar shi da tsoro. To kaga shi ma ba asasa wurin ma, da Basra da Kufan ma shine mu'assas na wurin nan, sai da aka gama yaƙin abu yayi daidai sannan aka koma aka fara turo gwamnoni ma, da shi aka yi ba ta kashi, aka kama Basra, aka kama Kufa din duka. Amma yanzu sai wani ya ce shi matsalan shi tsoro, baya fita yaƙi sai dai ya tura mu, in za a yaƙi kawai shi sai ya noke sai ya tura mu, shine matsayi. Ai la yasiru ma aljayshi lil qital, baya fita tare da sojoji idan za a yaƙi. To yanzu an kalli sawabiq nashi, an kalli kyautatawa da ya can baya, an kalli yaƙoƙin da ya, an kalli yadda ya yi fama da tun da za a yi hijira a taho daga Makka, wahalar da aka sha a cikin Makka, gidan wannan Daru Arqam bin Abi Arqam, wahalar da aka sha tare da shi a cikin gidan da ba a ma iya kiran sallah sannan. To amma duk ba su kalli wannan ba, sai yanzu da aka zo ƙarshe a Tibilis an gama kusan sannan duk manya-manyan yaƙoƙi an gama su. Dan lokacin Umar dan Khattab manya-manyan garuruwan da ake magana jigajigai sannan riga an fatattaka su. To kuma su ne jagorori, amma sai suka ce yanzu suna tuhumar shi da tsoro, bai fita yaƙi sai dai ya tura wasu ya ce su je su yi. Kaga ba su kalli wanda ya baya ba. Gashi nan kuma, sannan kuma wala yuqsimu bis sawiyya, sannan in an je yaƙin kuma an dawo wajen ganima baya yin rabo daidai, yana badawa yadda ya ga dama kenan. In ya ga waɗannan sai ya fifita wasu akan wasu kenan. Ai kaga wannan tuhuma ce mai nauyi, baya adalci, in an zo rabo yana ba wanda ya ga dama. Sannan kuma na uku, wala ya adilu fil qadiyya, sannan an zo alƙalanci ma baya adalci. Ai wannan daga nan an gama rusa mutum in dai da gaske ne abin. Saboda haka wannan ku ji tuhuma ce mai zafi.
Kuma akan babban sahabi irin wannan, ɗaya daga cikin wanda aka yi masu bishara da aljanna. Ko mutane sukan mance wani abu, shi fa Allah ya san farko ya san ƙarshe. Yanzu wanda aka yi ma bishara da aljanna, Allah ya yarda da shi har ya ce a gaya mai ɗan aljanna ne tun a duniya, in akwai tunani a yi mai wannan tuhuman a ce shi zai yi wannan aikin. To amma matsayinsu na shugabanni kamar shi Amirul Mu'minin Umar, tunda dai ga abin da mutane ke kuka, shi ya san ba haka ba ne, amma bari a cire shi sun gani kuma. Sau da aka cire shi, ga tuhuman da suka yi kenan guda uku. Qala Sa'ad, shi kuma Sa'ad da ya gama jin wannan maganganu, tuhumomin da aka yi, bai tashi ya zagaye ba, bai tashi ya ci kume shi, bai tashi ya ce komai ba, sai ya ce amma wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, la'ad'u wanna bi thalathin, ni ma zan ma addu'a uku. Yadda ka faɗi abu ukun nan ka ce ga yadda nike, ni ma zan ma addu'a uku, kuma za a ga ta wanda zai ta fito fili. Zan ma addu'a uku kamar yadda ka tuhume ni da abu uku na taɓa man mutunci, ni ma zan ma addu'a uku. Ya ce Allahumma in kana abduka kadhiban wa qama ri'a'an wa sum'atan, ya Allah, in wannan bawa naka gaskiya ƙarya yake yi, abin da ya faɗi man ba gaskiya ba ne, kuma kaga bai ce ba gaskiya ba ne, shikenan ba wannan kamar yadda muke magana ne, la nuzakki ala Allah ahadan fi ma na tasib. Ko kai kanka kakka yanke kanka ka ce kai wurin Allah wane ne kai. Karatun da muka yi ran nan kenan cikin Madarijus Saliki, cewa mutum kada ya kuskura ya ce Allah ni bawanka ne wane. Abinda dai kake tsammani a wurin Allah, kana fatan ka zama cikin mutanen kirki. Saboda haka ya tashi ya ce ya Allah, in bawan nan naka ƙarya yake yi, ya tashi ne don mutane su gan shi don son iyawa, a ji shi shi wane ne ya faɗi wannan magana, to ni kuma ina roƙon abu uku gare shi. A ya ce fatil umrahu, ya Allah kai mai tsawon rai, ya daɗe, Allah ka sa ya daɗe a duniya. Watil faqrahu, sannan kuma ka tsawaita mai talauci, ka sa shi shi da talauci ba za su rabu ba har abada. Sannan wa arridhu lil fitani, sannan kuma ya Allah ka gitta shi duk wata fitina ta masifa in ya zo ya fada ciki, kada ya fita daga ciki. Duk wani abu da za a yi na asha ka sa yana ciki. Kun ji addu'o'in. Addu'a ce mai sauƙi a bawan Allah wannan irin wannan. To saboda haka mutane muke yayi mutane yan uwanmu, baka san wani matsayinsa ba, kana iya ka taba mai mutunci ko kai mai wani abu, ya je shi wannan gaban gaban shi yayi. Kaga in gaban shi ne ma ya ji tsoro, tunda ya san matsayin Sa'ad din kuma ya san ƙarya yake, ba zai nemi a sulhu ba, ba zai. To in mutum ya je cikin ɗaki yayi ma fa, baka san yayi ba, ka taba shi, shi kuma ya koma da daddare, wa anta tanamu wa ainullahi lan tanami, kai kana bacci, shi kuma ya tashi ya dawo alaika, yana roƙon Allah a kanka, wa ainullahi lan tanami, shi kuma idan Allah bai bacci, kai kana bacci wani na addu'a kanka, ya kake jin wannan masifa? Ai kana bacci ko ci akai wani na tsaye bisa kanka kana bacci baka jin daɗi. To balle a ce kai kana kwance kana bacci kuma ka taɓa wani, shi kuma yana ɗaki ko wani wuri a ɓoye cikin duhu, wani ko fitila bai, wallahi wani yana sallar dare ko fitila bai kunna, yana nan a cikin duhu ya ɗaga hannun shi sama yana roƙon Allah a kanka, kai kuma kana can kana bacci baka sani ba. Ba masifar da ta wuce wannan. Haka mu kiyayi mutane, ka daina shiga abin da ba ruwanka, a daina baka labarin bayan Allah wanda baka san su ba, baka sa abin da su ba, ka riƙa taba mutuncin su. In baka yi sa'a ba haka tuttura ma wasu cikin wayar ka, ka ji wani labari ko ka ji wata magana da bata ma shafe ka ba, ka tashi kai kuma ka tuttura ma mutane, ka ce ga abin da wane yayi, ga abin da wane yayi, kuma baka sani ba. In ma kaddara ma ka sani, to yi mai nasiha mana, abi hanyar da zai gyara mana. Ba dan adam ba ne ya zame. Wasu magabata suke karin magana ne su ce duk lokacin da ka duka kana kallon al'aurar wani, ai sai da ka buɗo taka, kai ma ba ka duka ba. To yadda ka duka kallon ta wancan, kai ma ka wasu za su duka su kallon taka. A tafi dai a gani na?
Shine kuma ya ce in ka nuna wa mutum yatsa ɗaya, guda uku duk sun komo suna nuni gare ka.
To kaji ko? Wani ya ce in ka nuna mutum yatsa ɗaya, to yatsu uku za su juyo su kuma suna nuninka. Da za mu gane wannan da mun zauna lafiya. Kai kuma tunda ka san mutane haka suke, kada su dame ka ma. Kada ma ka ci gaba da ɓata lokacin ka har su hana ka aikin da ke gabanka. Ka ci gaba da yin abin da kake kawai, ka ƙyale mutane. Ba da za a fita daga wurinsu, ba wanda za a yi su. Da a ce mutane ana kuɓuta daga wurinsu, to da bayan Allah sun kuɓuta, jigajigai da sun kuɓuta. To bari mu je da aka kare.
Ya yi addu'o'i guda uku: a mai tsawon rai, a tsawaita mai talauci, sannan kuma a gitta shi duk inda wata fitina ta zo ya yi fitina ta masifa ta rashin mutunci duk ya faɗa. Qala fa kana ba'da zalika idza su'ila, sai ya kasance bayan nan idan aka roƙe shi aka na ban ji ba eh nan ba aka mai tambaya, idan aka tambaye shi, fa kana ba'da zalika idza su'ila yaqulu shaykhun khabirun maftunun. Idan aka tambaye shi me yasa ya zama haka, ya aka yi wannan, aka tambaye shi sai ya ce tsoho ne wanda yake kabirun babba, maftunun wanda ya shiga cikin fitina, asabatni da'watu sa'adin, addu'ar Sa'ad ce ta same shi. Wato lokacin ya tsufa, sai da aka yi mai tsawon rai ya tsufa ya tsufa har sai da wannan fatar tashi ta nan wurin ta sauko kan fuska saboda tsufa, ya yi shekaru da yawa, fatan ido ta zubo ta sauko ƙasa, yana ba da tsoro. Haka yake yi kullum an gan shi, kuma duk abin da ya ga talauci, yana bara, yana yawo, ba babu babu babu, ga rashin mutunci kamar yadda gashi nan za ku gani. Qala Abdul Malik bin Umair, Abdullahi bin Umar ya ce fa ana ra'aituhu, ya ce ni na gan shi wannan mutumin da kaina, ba da an sakata hajibahu ala ainihi min al-kibari, wato lokacin wannan abun nan din idan shi, fata idan shi giran nan sun sauko ƙasa saboda tsufa, yayi tsufa har fatan idan shi ta zubo ta zazzago. Kuma a wannan lokacin wa innahu la yata'arradu lil jawari fi turqi yagmazuhunna, amma duk da wannan shekarun ya tsufa, idan yara aka aiki yara 'yan mata bayi akan hanya sai bi su yana tsikarin su. Yanzu mai wannan shekarun a ce bi 'yan mata yana magana da su har yana tsikari, ya kaga rashin mutunci ɗan Borno, ya ka gani? To haka ya dinga yi, gashi nan ya je ya hira da su, ya maganganun banza, ya abubuwa, addu'o'i sun hau kan shi. Wannan ya ƙare kuma an ji aƙiban. 37, ja'alallahu qabraha tahta qadamiha, ita kuma wannan Allah ya sanya kabarinta ƙarƙashin ƙafarta. Ya aka yi kabari ya zama ƙarƙashin ƙafan mutum? Shi ma akwai dalili. Kabarinta a ƙarƙashin inda ƙafarta take zan ya zama kabarinta. Fi zamani Bani Umayya, shi ma nan wani sahabin aka taɓa, shi kuma ba sunan shi Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma Sa'ad sunan shi, amma Sa'ad bin Zaid sunan shi radiyallahu anhu. Na'am, Zai Sa'id bin Zaid, Sa'id ba Sa'ad ba, Sa'id bin Zaid, Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu. في زمن بني أمية وقعت لسعيد بن زيد أحد العشرة المبشرين بالجنة. Shi ma ba ɗaya ne daga cikin wanda aka masu bishara da aljanna ba. To wani abu ya faru, ai wato sai ka ce wato waqa'at li Sa'id bin Abi Zaid, wannan bin Zaid haditha, wannan kalma jumla ce itiradiyya, wato wani abu ya faru tsakanin wannan Sa'ad, wato wani abu ya faru, zalla ahlu Yathriba, wanda a wannan lokacin mutanen Madina suka tafi ta haddathuna biha zamanan tawilan, suna ba da labarin wannan abu, labari tsawo mai dogo, suna ta dogon zamani suna ta ba da labari. Dalika annahu ai anna wato Urwa bintu Uwais, dalilin wannan akwai wata da ake ce mata Urwa bintu Uwais, za'amat anna Sa'id bin Zaid qad ghasaba shay'an min ardiha wa dammaha ila ardihi. Ta zo ta yi riya cewa ba duk mutunci ba ne wannan, taba mutunci kamar irin wannan. Ta ce yayi mata cin iyaka. Ka san cin iyaka dan Borno ko? Gonarta ga gonarta ga gonar shi, sai ta ce ya ɗebi wani ɓangare na gonanta ya maida cikin gonar shi. Haka ta ce ya ɗebi mata ɓangaren gona ya maida cikin gonar shi. Ta yi mai wannan ƙaryan. Mutanen Madina suka yi ta ba da labari irin wannan zai haka, ai ko dai duniya ka san dai mu Allah kiyaye, lalle wannan zamani yanzu wannan sahabi na manzon Allah har an ce yana cikin wanda aka yi mai bishara da aljanna, amma ya zo ya ɗeban ma mata gona ya maida cikin tashi, ba aibi ne, ƙaramin aibi ne wannan. Suka yi ta ba da labari. Wa ja'alat tulawwiku fi dhalika, tana ta maimaita wannan magana, shine tulawwik ai turaddidu dhalika, tana ta maimaita wannan magana. Saboda haka bainal muslimin, tsakanin musulmai, ta je duk inda ta zauna, ga mata in suka samu labari su je su ce, oh kun ji abin da ya faru yanzu, a ce sahabin manzon Allah jigajigai har yana cikin mutanen da aka yi masu bishara da aljanna, amma ya zo tsohuwar nan baiwa Allah ana ganin abin nan bai kwatan mata idai mata gona ya maida cikin tashi. Suka yi ta ba da labari, abun nan yana ya rasa yadda zai yi da wannan magana. Saboda haka wata tahaddathu bihi, kun gani ko Thumma rafa'at amraha, bata tsaya nan ba ma sai ta kai ƙara ila Marwan bin al-Hakam waliyul Madina, zuwa ga Marwan bin al-Hakam wanda lokacin shine gwamna a Madina, ta kai ƙara. Fa arsala ilaihi Marwan unasan yukallimunahu fi dhalika. Sai shi ko ya tura, bai ce a kira shi ba, shi ya san matsayinsa, sahabin manzon Allah ne, cikin mutane 10 da aka yi masu bishara da aljanna. Ku kalli fa wani da ya ga waɗanda aka ce ‘'yan aljanna ne, cewa ya fasa ya auri ‘'ya'yansu, ko nawa ne ma sai ya kashe ya auro ‘'ya'yansu, don yana ganin auro ɗan gidan ‘'yan aljanna daga ya ce zai auro wancan saki ɗan gidan wannan Hussein na abun nan, wannan kuma zai zo ya auro ɗan gidan Talha bin Ubaidillah. Ya ce sai ya auro su, ko zai masu kayan raƙuma na zinariya ne, ya ce sai ya aure su, kuma sai da ya auro su. Ya ce ka samu ɗan gidan ɗan aljanna a gidanka, surukinka ɗan aljanna ne, to yi ma addu'a ya ka gani? Ya ce ɗan ‘'ya'yan gidan ɗan aljanna wasa ne, to ko nawa ne zai kashe ya samu. To amma ita wannan yanzu da ɗan aljannan take faɗa. Don ku gane ɗabi'an mutane ɗabi'a ce, kuma an sani, ba mu ma muka sani balle su. Su da suke da kusa da abin aka ba da labarin cewa ga sunan guda 10 nan duk 'yan aljanna ne, ai babu abin da ba su sani ba ne. Mu ma mun ji yanzu balle su da suka aka yi a lokacin su. Amma matan nan ta buɗe wuta har ta kai ƙara, ta ce ai ita gashi nan. Shi ko wanda aka kai ma ƙara yana da hankali, ya san magana ɗan aljanna, sai bai ce ya zo ba, sai ya aika ya ce aje a mai magana ga abin da matan nan ta kawo ƙara, ya al'amarin yake. Fi dalika fa sa'iba al'amr ala sahibi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari ko yayi tsanani ga wannan sahabi na manzon Allah, ya ce yanzu shine za a ce yayi zalunci. Wa qala ko ya raunani azlumuha, yanzu ana ganin zan cuci matan nan, ni a matsayina yanzu kaifa azlimuha, ya za a yi ma in cuci matan nan, kawai in ɗauki wani abu na gonanta, bayan ni da kunne na na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bayan da kunne na, ku ji fa ba labari ya ji ba, ya za a yi yanzu mutane suna ganin zan zalunci matan nan, yanzu nan ya za a yi in zalunci matan nan, bayan ni da kunne na na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai man zalama shibran min al-ardi, duk wanda ya yi cuta ta guda na ƙasa ya cuci wani, tawwaqahu Allahu yawmal qiyamati min sab'i ardi, Allah tabaraka wa ta'ala zai naɗa mai wannan abin da ya ɗiba tun daga nan har ƙasan bakwai, za a zaro tun daga ƙasan bakwai a naɗa mai a wuya ya ɗauka sai ya kai filin kiyama. Ce ni ne zan yi wannan bayan na san wannan. Wannan hadisi kuma sahihi ne, rawahu Muslim fi kitabil masaqat, babu tahrimin zulmi da ya magana ta. Sai ya yi addu'a daga nan ya ce Allahumma, ya ce ya Allah, innaha qad za'amat anni zalamtuha, ya ce wannan mata ta riya cewa na zalunce ta, fa in kanat kadhiba, ya Allah idan matan nan ƙarya take ta ce na zalunce ta ban zalunce ta ba, fa amma basaraha, fa in basaraha, ya Allah ka makantar da idonta, ka sa ta zama makauniya, wa alqiha fi bi'riha alladhi tunazi'uni fi, kuma ka jefa ta cikin rijiyarta wadda take jayayya tana cewa daga nan wurin nata ne wurin, ka jefa ta cikin ramin, ita ma ta gama. Ya fito ko? Wa azhir min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha, ya Allah kuma ka bayyana man wani haske ni daga min haƙƙi, daga haƙƙina ka bayyana ma musulmi wani dalilin da zai sa su gane ni ko ba zalunce ta ba, tunda ana ta labari ana na cuce ta, na zalunce ta, na zalunce ta, ya Allah ka bayyana wani haske ga musulmi har su gano ban zalunce ta ba, iyakar ta zama haske sosai, ai bayani a wurin, tunda dai ita ta zalunce abin nan ma, to wannan iyakan sai ta fito fili, yanzu a ware, kamar yanzu a ce abu ne da kana ganin abu na duhu aka zo aka yi ma layi irin na kwalta ɗin nan bisa, ba daga nan kowa ya san inda daidai yake ba. Ya ce to ai haka nan, yana son Allah ya fitar da wani haske a tsakanin shi da ita a wurin inda iyakar take, ta gano nan, a kowa ya gano to inda ta ce an zalunce ta ga iyaka, ga nashi ga nata a fili datse, kowa ya san daidai wurin. Ka ji faɗan Borno kuma haka aka yi. Waɗannan bayan da ana an san addu'an su. Falam yabdi ala zalika ai ghayra qalil, daga wannan abu da ya faru ba wani lokaci da ya dan kaɗan aka samu ɗan lokaci kaɗan ya wuce, ai ko yana wucewa hatta salal aqiqu, Akwai wani rafi a Madina, aka ce wannan abun nan ne yana gudana, ya yi ambaliya ya taho da ruwa. Sai ko aka ga ruwa kawai ya taho daga inda aka saba gani, ruwa ya taho, ya taho, ya taho, ya taho, ya silu lam yasila mithlahu qattu. Ba a taba ganin ruwan nan ya kwararo ta nan ba tunda ake, ba taba ganin ruwa ya yi malale irin wannan malalen ba sai ran nan. Fa kashafa anil haddi alladhi kana yakhtalifani fihi, sai Allah ya ware ruwan nan, ya zo ya bambance, ya ware, ya fitar da alama a wannan wurin da ake rigima akai. Aka zo ga alama nan ta fito fili, ruwa ya raba wurin, aka yi alama, aka datsa nata ga nata ga nashi. Wa zahara lil muslimina, daga nan musulmi suka taru, tunda ruwa ba su taba gani yayi haka ba, amma yanzu ya bi ta gonan ya tsaga ta, ya bi inda za a raba daidai iyakan nan, ga nasu kuma suka ga alama tangaram, ga nata ga nashi. Sau da aka kai wannan, musulmi kowa ya taho, ku zo ku ga abin mamaki, ruwan nan bai taba biyowa ta nan ba, ya aka ya biyo ta nan? Ashe addu'a Sa'id ne ya zo a yi bayani cewa ga hanya nan. Ai suka gano anna Sa'idan kana sadiqan, Sa'id gaskiya yake yi, abin da ya faɗi gaskiya ne, bai zalunce ta ba. Amma an sha addu'a shi ta ɗaya ba. Ta biyu kuma, walam talbathil mar'a ba'da zalika shahran, matan nan kuma bayan nan ba ta yi wata ɗaya ba, hatta amiyat, sai kawai ta makance. Haba malam, ai ku kiyaye mutum yake yayi taba bayan Allah. Kuma ko yanzu haka abin yake, in dai mutum junin shi ya riƙa taba waɗannan magabatan nan, to sai ya shi yasa yan shi a kaga rayuwar su ya kake gani yadda take. Tun anan ma sun zama baƙaƙe, sun zama alamar yan wuta gare su tun yanzu. Duk inda kaga ɗan shi'a, alaman shi ba ta boyuwa, daban yake, ya fita daban. In ka kalli mu'amalar shi ta fita daban, ka kalli yadda yake rayuwar shi ta fita daban. Mutum ya ce wunin aikin da zai wuni yana wuni ya wuni zagin sahabban ko haka nan ordinary musulmi ne a ce ka wuni zagin shi kuma ka ce ibada kake, ka wuni zagi zagi zagi, abin nan na musulunci ne, ɗabi'ar musulunci ne zagin mutane, balle manya manyan bayan Allah, sahabban manzon Allah. Na?
Malam, ko yau da na baro gida akwai wani yaro, ni ba ma san ɗan Shi'a ba ne.
Eh. To.
Na zo na iske an kawo ƙara ana abun nan sai fitina maƙwabtan shi kullum fitina.
To.
Har cewa aka yi akwai ran da ya biyo matar shi da wuƙa.
To.
Da gudu ya biyo ta daga ita sai abin nan zai daɓa mata.
To.
Yana nan ya lalace
To. Ai haka abin yake. Ka duba wanda muka karanta wancan ƙarshen wannan fa littafin Aqaidu Shi'a. Cewa suka yi fa daga cikin abin da za su yi, wai mahadin sun ya zo na ƙarshe, shi ƙarshen littafin abin da ya ce, wai sun zo tashin farko abin da Mahdi zai yi, zai zo ne ga Annabi tsaye, ga Ummul Muminin na tsaye, sannan kuma ga Fatima, ga Hassan da Hussein su ne shaidu, ga manzon Allah tsaye. Shikenan zai sa ya ce to shikenan yanzu tashin farko wai ita za a yi mahaddi, ce a yi mata hukunci, a zazzoga mata bulala, Annabi yana tsaye yana kallo. Sannan a tado sahabbansa kuma guda biyu, su ma ya zo ya sa a zarge su. Sai ya ce kuma amma fasar da za a tado su daga kabarin nan, za a tadda su kaman yau aka sa su a kabarin. To ina jin wataƙila kaman yau din saboda a ji daɗi masu bulala ne yayi wannan magana, za a fito da su kaman yau aka sa su a kabari, sannan su ma ya bulale su. Sannan aiki na ƙarshe da zai yi, sai ya ɗauki ƙur'anin nan wanda muke yake hannunmu kuma ya jifa da shi, ya ce ba da shi za a yi aiki ba, za a yi aiki ne da littafin Dawud ko? To shine wai muhimman ayyuka da Mahadi zai fara yi idan ya fito, mahadin su fa. To yanzu a ce maka yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fa da ya fita yaƙi da kanshi so 27, wanda shine jagoran yaƙi. Sahabbansa suka tafi saraya yaƙoƙin da bai fita ba wajen 114 suka je su bai, wanda shi bai je ba kenan. Bayan shi kuma suka ci gaba suka yi ta yi duka fa dan a tsaye da wannan littafin nan, alƙur'anin nan, a tabbatar da abin da ke cikin ƙur'ani da abin da ke manzon Allah ke magana. Amma yau Annabi yana tsaye, wani ya ɗau ƙur'ani ya jefar da ƙur'anin nan, ya ce an canza hukuncin nan, kuma sannan bayan haka nan kuma cikin zuri'arsa, kuma shi Annabi na tsaye a doki Ummul Mu'minina da aka tambaye shi wa ka fi so duk duniya a cikin mata, ya ce ita, sannan sai wa ya ce babanta. Yanzu a yi mata duka gaban shi, a yi ma babanta duka, a jefar da ƙur'ani gaban shi, kuma Annabi a ce bai komi ba. Yanzu sannan waɗannan mutanen su ce kuma suna son manzon Allah. Ku kalli ka waɗannan maganganun, ai wannan duk gaban shi kuma yana gani. To me jihadin da yake nan, wani jihadi ne kenan in dai za a yadda Qur'ani gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai komai ba? Ku duba fa wata rana ba yadda aka yi ba, fitowa ya fa ga Umar na karatun Taurat, Karanta fa yake, ba Qur'anin ne ma ya ɗauka, kamar a ce ya zo ga Qur'ani ya ɗauki Attaura ya ɗora bisa Qur'ani ba misali a aikace, ba Qur'anin a hannun shi, Taurat ɗin kawai yake karanta. Ce me kake karanta? Ya ce Taurat ne nake karanta, kuma na ji wasu maganganu masu daɗi masu abin nan. Ya yi fushi, ya ce bai taɓa ganin annabi ya yi fushi kamar haka ba. Ya ce tun ina raye za ka aje Ƙur'ani ka ɗauko Taurat ka karantawa, bayan na zo maku da Ƙur'anin nan tsaftatacce, babu wani gaurayi a ciki, babu wani ruɗani. Ya ce to ka ji, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi, ko annabi Musa da aka ba a Taura, da za a kaddara yanzu ya dawo ala qaidil haya ya ci gaba da rayuwa, to ba zai yiwu ya amfani da tauran nan ba, da Qur'ani zai aiki, zai aje a tauran nan ne ya ɗau Qur'ani, ba zai yiwu ya amfani da ita ba a yanzu, saboda annabi mahi ne shi, da aka aiko shi ya shafe duk wani abu da yake gabaninsa, ya shafe duk wani annabi, ya shafe komi. Ku dubi fa wannan karantawa yayi, to balle a ce shi gaban shi a ɗau Qur'ani a jefar, a ce wai za a yi amfani da shari'ar Dawud, kuma annabi a ce bai komi ba. To saboda haka kun gani yadda abubuwan suke. Shi yasa ake son mutum ya karatu yana ganin abubuwan nan, dan wani abu in ka karanta da kanka, in ka kalli abubuwan nan, ka san ba zai yi ba ma. Saboda haka ita wannan mata bata gushe ba ko ta makance ko wa baina hiya tatufu, rannan kuma haka tana zagayawa cikin gonanta kuma, ai fi ardiha tilka, a wannan gonan da ta yi ƙarya a kanta, saqatat fi bi'riha, sai ko ta fada cikin wannan rijiyar da aka gaya ba dama ya ce ta fada cikin wannan ba, to kabarin ta ƙarƙashin kawawunta. Qala Abdullah bin Umar, fa kunna, sai muka kasance, wa nahnu ghilman, mu muna yara lokacin muna matasa, nasma'ul insana, ai mun kasance ba dan wannan ba wai yana ba da labarin sadda wancan kisan ta faru suna yara ba ne, sun ya ce ai dama mun kasance tun dama muna yara mukan ji karin magana, kaman kai ne yanzu ka ce tun kuna yara, ai ba yanzu ne maganar ta faru ba, dama tun muna yara muna ji ana cewa yaqulu ay nasma'ul insani yaqulu lil insani, sai mu riƙa jin wani yana ce ma wani, mukan ji mutane na magana, a amaka Allahu kama a'ama al-arwa, to Allah ya makantar da kai kamar yadda ya makantar da arwa irin wancan, to kuma gashi nan irin shi ya faru, ya fito ko 38. Hataka Allahu satarahu wa qata'a yadahu, shi kuma wannan Allah ya tona masa asiri kuma ya yanke mai hannu, ya guntule mai hannu. Ga tonon asiri, ga guntule hannu. Me yasa wannan aka tona mai asiri kuma aka guntule mai hannu? Ja'a fi kitabil bidayati wan nihaya, ya zo a cikin wannan littafi na Ibnu Kathir lil Hafiz Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, wanda ake cewa al Bidaya wan Nihaya, wanda muke ta jawo hankalin mutane mutum ya samu ya mallaki littafin, yana da matuƙar muhimmanci. Dan Borno, kai sauri ka samu ka saya, ana samu. Na'am, Allah ya zafi. Dan Borno, an ce ka kawo ragon ka sai ba littafi, ka je ka yanke rago kana ta cin nama, an ga sabon riga ka yi, an je baka sai littafi ka ce Allah ya kawo, Allah ya kawo bi, an riga kawo, Allah ya baka ikon sai dai kawo an kawo mana. Duk daren da ai da ka nemo naka, shi ma kofi biyu gare ya ce maka bai je ba kuma ai bana bai tafi ba, ko ka je umra bana, to ka gani ka bar ka ce kuma sai ya je so ma yanzu shi ko amma yana da tsakaninku ne dai, yana da shi ai sai baka iya wurin shi din ko. To Allah ya ba da sa, Allah ya taimaka, Allah mu ma mu taya ka adda murna kenan, Allah ya saka da alheri. Ai ba godiya kenan, irin godiyar su gidan sarki, godiyar gidan sarki za mu yi ma. A to sarki bai riga ba da abubuwa ce Allah ya saka da alheri, dole ya ba da shi kai. To an ce mutum yana za wajen sarki kawai je fada, wallahi ya je ba su kuɗi, ya ce wasu to wallahi shi ga abin da yake so, su ce ba komi ka zo fada. Ba ɗi gaban sarki ya ce so yake yi a sai da bai da gonar da tauri kaza, kai ɗin banza ɗan talakawa, sarki zai ba ce zai ba zai ciniki da kai, kai ne sarki zai sai har ka isa sarki ya sai da ma gona, tashi ka tafi an baka kyauta. Allah ya saka da alheri, yi godiya kawai durkusa. Ina godiya, ina godiya mai martaba. Wata baki da rufe shi kuwa tsuba ya ce a ina dole ya shuru, ya ce a ina shiga gida, ya ce wallahi ku daidai mai ira haka ni wallahi ba ce ka riga ka ba da ranka da ni na sarakunan da ne ko na yanzu ba su yi. To da yanzu ba su kai mutuncin na da ba kenan. A wala na da aka yi mai wannan kyautai shi kenan, ba a ta da kyautar sarki, gaji fa ba a ta da kyautar sarki.
Na? Shikenan ya ba da. Ya fi ƙarfin abun. Kaji da can. Eh, ko in an ce an ba da nan ko magana ba zai ba. Sai su ƙwace. Ta yi ya ba su cika sanin ya abin da sarki yake da shi ba. Idan ya ga dama. Dan ya zo ya ba da wani abin ba su ma san nashi ba ne kawai. Idan ya ga dama. Ba dole su san abin da yake da shi ba. Ai lokacin su ma 'ya'yan ba su ba da daman da zai riƙa labari da su sosai, balle har su san wasu abubuwa na shi. Ya kasu su ma gaida shi su tafi kawai. Ba su ba yaushe suka zauna da shi balle su hira. Ta sarki da wasa ne. Hakimi da aka ce ma hakimi ba ma sarki ba, ina hakimi ta ɗaukar shi fa ake a bisa karaga ana yawo da shi bisa kai ya tafi a ƙasa. Ina kai baka taɓa ɗauka ba ne ɗan Borno? Eh, amma ka san sanda ake ɗaukar su ko? Ɗaukar su akan karagar abu, sannan bai yi ba, sannan baka zo ba. To tawa sanda ake ɗaukar su ko? Amma kana da labari ai. To alayyati halin dai wannan aka ce abun nan ne, inna ayuna ko wannan ayuna bini da wannan ko dabi'a almajashi'i ittala fil hawdaj. Wani idanun wani wanda ake ce ma dabi'a almujashi'i ittala fil hawdaj. An zo iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin wannan tantin, shine haudaj, irin wanda ake ɗaukar sa a ciki. Saboda aslan ka gaskiya wala Allah dai ka kara masa fahimta addinin nan. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma fa maganan wai rufe jiki ba ko maganan wani abu, su akan raƙumi ma fa ba a barin su waje. Ba haka kawai suke hawa kan raƙumi kana hangen su daga nesa ba. Idan aka zo sai an shiga cikin wani abu, cikin kaman tanti, wani bukka a ciki, to ita ake ɗauka a ɗora bisa raƙumin gaba ɗaya, su suna ciki. Saboda ba za a gansu ba, ba za a bari wani ya gansu ba kwata-kwata, ba zai yiwu ba. In ta zo ta shige cikin wannan abun, to sai a haɗa da abun a ɗaukai gaba ɗaya a taru a cicciɓe a ɗora bisa raƙumin. Ba hawa ake yi ba ma ta shiga daga ciki, ai wani zai ganta a ƙasa abun yake, sai ta shiga ciki ta zauna a ciki, sannan su su ɗauki abun gaba ɗaya ɗauka a ɗora bisa raƙumi. Ba ka isa ka ganta ba ma, ballanta na ma abun nan, kuma cikin ma kuma tana lulluɓe. Haka matan manzon Allah suke tafiya. Shi yasa lokacin da aka yi abun nan ba, lokacin su Abdurrahman bin Auf, idan suka sanar suka ce suna so su je aikin hajji, to wannan aikin hajjin na musamman ne ma, irin tanajin da za a yi na kuɗi da guzuri da abubuwa da tsaro yadda za a rufe su. To har in ana tafiya ma suka taho sai an riƙa yin na gaba su je can gaba su faɗi su ce ku ba da hanya, matan manzon Allah na tafi, a ba da wuri, sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan mutum kawai sai ya zo ya lallaba ya leƙa tantin nan inda matan manzon Allah ke ciki. Ummul mu'minin ce Aisha ta ce a cikin tantin nan sai ya zo ya leƙa shi. Ka gane dan Borno? Leƙawa yayi. Karambani fa na da akuya aka ce gaida kura ko? To tako mutu kuran nan can. Saboda kada mu mance lokacin da aka yi wancan gazwatu Jamal, idan kuka diba cikin wancan wannan littafin dan uwan Nurul Yaqin, Tamamul Minna, ko shine sunan shi kenan ko? Yawwa. Wannan ne? A'a, ba Tamamul Minna sunan shi, Itmamul Wafa, barakallahu fiki, shine shi Itmamul Wafa. Shine dan uwan Tamamul Minna, aina Albani ne da yema raddin Sayyid Qutb, wannan Sayyid Sabiq ko na cikin wannan fiqh sunna. Wancan shi Itmamul Wafa sunan shi. Yake magana cewa a wannan wurin da aka zo aka ce ana so yaƙin nan ya ƙare. Ina jin mai Al'awasim min Alqawasim ma ya kawo abun. Sai aka ce ana so yaƙin nan in dai ana so ya ƙare, to gaskiya sai dai in an soke raƙumin nan, ya zama na raƙumin nan da take bisa, ya zama na raƙumin nan ya daina yawo. In musulmi suka ga raƙumin nan ya daina yawo, faɗan nan zai abun nan ma. So kuma abun nan ɗin tantin ne ya zama na wannan audacin nasu abun nan ba. Sai aka ce wa zai yi wannan? Sai aka ce to gaskiya ba yadda za a yi a samu wannan abu sai dai an samu, domin kada a yi abin da zai keta mutuncin manzon Allah, iyalin manzon Allah ce. Duk yadda abu ya ɓaci dai ana rikicin wannan faɗa ba zai sa ƙwaƙwalwa ta toshe a yi abin da zai taɓa mutuncin iyalin manzon Allah ba. Domin haka soke raƙuman nan, raƙuman nan ta faɗi, tantin nan ya faɗo kuma ya kada iyalin manzon Allah, ya za a yi?
Sai aka ce a nemi dan uwanta Muhammad bin Abi Bakar a sa shi ya je yayi wannan, tunda shi dan uwanta ne, ko da ma menene ba wani abu, muharraminta ne da abun nan. Ita shi kuma ya je ya taba tantin da wannan abun nan din da niyan a durƙusar da raƙuman nan dan abun nan. Ita kuma bata san wa ya taba wannan tantin ba. Sai ta ce wanda ya taba tantin nan Allah ka sa shi cikin wuta, kuma ka sa daddatsa wuta sai ta koda shi tun a nan duniya. Allah ka kashe shi sannan ka daddatsa shi ka sa shi cikin wuta. Ya ce ya ummul mu'minin, ki ce ta duniya ba ta lahira ba. Ta ce to nan duniya. Ba ta san shi ba ne da abun nan ba. Cewa Allah ka kashe shi, ka sa a daddatsa shi kuma ka kona shi da wuta. Sai ce a ce ta duniya, sai ta ce ta duniya. Bayan nan sai kuma abu ya bayyana dan uwanta ne, ta kuma ta riga ta yi addu'a. To kuma sai da aka yi mai haka nan din, sai da su wanda suke abun nan din da abun nan ta aka daddatsa shi, aka kashe shi, aka daddatsa shi, kuma suka sa wuta suka ƙone shi. Aka ce addu'a ummul mu'minin ta kama shi. Da ta ce ta duniya ba, to ya sha ta ta duniyan nan, domin sai da aka daddatsa shi na kuma ana ji da shi, ana ji da shi gidan, tana son shi sosai, saboda shi ne ɗan auta a gidansu. Kun san yawancin ɗabi'a har yanzu muna da ita, ɗan autan nan sai ga duk yayye suna ji da shi. Wani lokaci kowa zai nemi abu ba a bashi ba, ɗan autan nan in kai ne babban gidan ya tafi wurinka kawai ya kuka, sai ka tuna da iyayenku. To a dafa suna nan ba za su ce a ƙyale shi ba, ko bai da gaskiya sai su ce a bashi, sai kaga ka ƙyale shi. Saboda yadda ake ma ɗan auta rangwame ba a yi mana kusa kusa can sama saman nan. Ɗan auta sai ta rangwame ya ta ba daidai ba. A lokaci sai kaga an ce gaskiya ɗan autan mu ne, ɗan ƙaramin mu ne, ba yadda za mu yi da shi. Inda iyayen mu na nan suka ga mun ƙyale shi ba za su ji daɗi ba, saboda suna jin tausayin shi ɗan autan nan. To saboda haka shine ɗan autan gidan, ana ji da shi, kuma ta riga ta yi wannan adda. To sai ko da aka daddatsa shi nan, aka kashe shi, aka daddatsa shi, sannan aka ƙone shi. Aka ce to kun ga ya nan ta tsaya nan, da ta ce can sai wuta ta taba shi. Ya fito? Saboda haka mu kiyayi manzon Allah, mu kiyayi iyalan manzon Allah, mu kiyayi sahabban manzon Allah. In dai mutum yana so ya zauna da duniyan nan lafiya, ya gama lafiya, ya je can kuma ya samu mafita, to ya kiyayi waɗannan. Mutum ya kiyayi manzon Allah, ya kiyayi iyalan manzon Allah, ya kiyayi sahabban manzon Allah. In ko mutum bai ji ba, to gaskiya zai sha mamaki tun a nan duniya ma kafin a je lahira. Ya fito? Mu a nan garin a aikace muka gani waɗanda suka zo suka yi tashi, amma wanda ma ba irin waccan bace ma mai tsanani, duk sun zo mun ga yadda suka ƙare. A nan garin sai da aka yi lokacin da Abdulmalik yake a masallaci da su tamballa da aka yi ta maganar shi a nan, ba irin faɗan da ba a yi da shi ba a lokacin. Aka zo aka ɗauko shi, wata rana ma aka jeho da shi waje, aka ce ai menene, ku ba da masallacin ku, je ku yi masallacin ku. To Abdulmalik yanzu an ɗauko ka waje an jeho da kai, to wa za ka yi makaratu? Ya ce mala'iku na ji. Sau da aka so ne ba mala'iku su ji shi, an jefar da shi cikin rana, a jefa cikin ina, a jefa cikin yana cikin fata lif ɗin za a ɗauko shi a cikin ko shi a je a jefar da shi. Ku kalli Ture shi ma wanda suke tare duk gasu nan irin yadda suka duk yadda suka kasu ne. To Muhammad Ture zai can rikicin Zaria, to duk kaga yadda abubuwan suka kakare. Mun san sanda duk aka yi wadanci waɗannan irin abubuwan da aka ce mutum abun nan ba ya ce ina shi kaga shi Abdulmalik gana shi kuma wannan gana shi. To da yawa ma wasu da yawa suna nan su abubuwa ga su nan yadda suka yi ta faruwa. Bayan abun nan yana nan gaba ma za ku gani wanda aka zo aka ce amma mafarki a yanka shi, aka yanka kuma gashi nan. Amma littattafai da yawa sun yi magana kan waɗannan. Yanzu nan gaban ya gama wannan maganan su zai ta yi kuma na waɗannan su wanda suka saki manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zaluncin da yafi wannan banda waɗancan da aka yi magana. To wannan shine dai kunji. Shi ko da aka ce da aka zo ko ya leƙa ala sayyida Aisha radiyallahu anha ayyama mawqi'atil jamal, lokacin da ake wannan yaƙi na gazwatu yaƙin Jamal, yuridu an yanzura ilaiha, abin da yake so kawai ya kalle ta, ya ganta a lokacin. Kun san kuma lokacin ai tana ganiyan ƙuruciya tunda ba ta tsufa ba sannan sosai da yawa wanda za a ce abin nan ne. Wa kana min arbabil fitani, shi yana daga cikin majigajigan wanda suke kura wutan fitinan shi. Faqalat, ta ce ilaika la'anatul ko la'anaka Allah, ta ce ga tsinuwan Allah nan zuwa wurinka, ta jefa ma. Faqala wallahi, ya ce ma ara illa Humaira, ya ce shi bai ga kowa ba. Da ta ce ilaika, sai ce shi wallahi bai ga kowa ba sai ya je yarinya, shi ja ya gani kawai, ba wani la'ana shi bai nan ba. Faqalat Hatakallahu sataraka wa qata'a yadaka wa abda audatak. Ta mai wannan addu'an guda uku, kuma duk sai da suka tabbata. Ta ce hatakallahu sataraka, ya ce Allah ya tona ma asiri, kamar yadda ka ganni cikin tentin nan ka leko ka ga asiri na, kai ma Allah ya tona ma asiri. Hannunka da ya yi amfani da wannan ka buɗe shi kuma, wa qata'a yadaka, Allah ya guntule ma hannu, wannan hannun da ka yi amfani da shi ka buɗo. Wa abda audataka, yadda ka so ka ga al'aurar nan, Allah ya bayyana al'aurar ka kai ma, ko baka raye ko ka mutu kai Allah ya sa kai tsirara. Ka ji malam guda uku ko? Fa qutila bil Basra, haka ko aka kashe shi a Basra. Ana kwana tashi addu'a ɗaya ta hau, ta ce qatalaka hataka, aka kashe shi a Basra. Wa suliba, aka cire mai kaya, aka yi mai timbir bayan an cire mai kaya. Wa quti'at yaduhu, sannan aka yanke mai hannu. Wa rama uryanan, sannan aka jefar da shi tsirara can, bayan an riga an ɗebe mai kayan jikin shi, an yanke mai hannu, aka jefar da shi haka nan a banza. Fi kharabatin min kharabatil azdi, aka jefar da shi a wasu tsofaffin gine-gine na rusassushin azdawa, nan inda aka je wata kabila ce na suka zauna, aka jefar da shi cikin, kamar a ce aka je aka wurgar da shi cikin wani tsohon gini. Abin ya faru ko bai faru ba? Ya yi sa'a ma ko da abin ya tsaya nan. To Allah sa ya kashe nan din. Amma na kace me malam dan Borno, me kace? Ya kai ka sani? Na ban ji ba. Ba a ce fa ya tuba ba. Ita ina ruwanta? A ai kai ka koma baya ne. Wannan ba shine wancan na baka labarin na dan uwanta ne, wanda dan uwanta ma yayi mata ba daidai ba, ga abin da ta ce, ga abin da ya faru. To balle wanda ba dan uwanta ba, kana jin fa an ce kuma shine shugaban ma fitinan, duk wannan wutan da shi ake hura ta. To kuma yanzu sai ya zo kawai shi abin da yake so bari ya leƙa ya gama. Da aka zo ce ya ga wata jamma, ta ce ilaika la'ana, shi kuma ya ce a'a, shi bai ga kowa ba sai Humaira. To haka ya ce. To saboda haka ita kuma ta mai wannan addan, ta ce to ko Allah ya kashe ka, Allah ya tona ma yadda ka buɗo ni ɗin nan, kai ma Allah ya tona ma asiri, ya yanke hannunka, ya tona al'aurarka, auda ta kaɗin, to ya fitar ma da tsiraici waje. Fa qutila bil Basra, haka aka kashe shi a Basra. Wa suliba, aka cire mai kaya. Wa quti'at yaduhu, aka yanke mai hannu. Wa rumiya uryanan, aka wurgar da shi tsirara. Ba ji ba gashi nan ma, fi kharabatin, wani cin wani rusashen abu, min kharabatil azdi. Wa min ahsani ma qila, yana daga cikin mafi kyawun abin da ake cewa, wa idha ramaita min az-zamani bi shiddatin wa asabaka al-amru al-ashaqqu al-as'abi fadra li rabbika innahu adna liman yad'uhu min hablil waridil aqrabi وحذر من المظلوم سهما صائبا وعلم بأن دعاءه لا يحجب. Aka ce ka ji wannan abun nan, mutum wannan dan Borno an baka hadda, ka je ka haddace wannan baitin ka dawo da shi gobe. Ka dan Borno ka ce a ce Hausa ba abu layu ka ya ji zai samu shehu Borno ina ba za ka iya na wallahi kamar a to ana zuwa baka ji daɗi. Idan akwai daɗi ba ga gidan nan ba kusa da mu kana gani. A yanzu kana jin raguna na nan ɗaɗɗaure suna ta oh an yanka na yanka abba saura ga zo kana ji suna dawa yadda daga ana rumfa kafin sallah shi rumfa tara raguna ga raguna ga raguna na nan suka kawo masa ko? To ai ya san za ka kawo tun da hasai da ya rumfa kafin a kawo. Ya zo nan ya yi sallah ne? To shine na ce maka ga raguna nan yanzu ga rumfa nan katuwa gab da sallah muka ji nan kwam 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 ana ta yin rumfa. Ashe rumfunan ɗaura raguna ne da za ka kawo ga su kana ji suna ta ɓawa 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 da rana.
Ni dai abin da nake tsoro ba nesa ba ce, abin da ake nema ne yake.
Ga dole dole yale shi dai ya ce ba zai iya ba, ko za a bashi babban ba zai iya wallan waƙa wallan baitin bai ce ba zai iya ba. Balle bai ya ce ba ma layin shi ba ne. To ko ba layin ka ba ne ka riƙe mu saboda layin karatu, saboda in ka tashi kawo ma wani misali dattijo ne ya zo ka zauna da shi ka ce ka kiyaye zalunci na ba za ka iya ba.
To ya ce wa idza rumaita ko rumaita min az-zamani bi shaddatin, duk lokacin da kaga yau da gobe na zamani kana samun abubuwan tsanani, wannan ya harbe ka ta nan, wannan ya jeho ma ta nan, ana jifan ka da abubuwa masu tsanani masu wahala, kana ganin zamani yau yana zo ma da masibu kala kala, da wannan da wannan. Wa asabaka al-amru al-ashaqqu al-as'abi, kaga wani al'amari mai wahala mai tsanani yana kama ka, yana ta damunka, ka rasa inda za ka samu mafita. Duk yau masifa ta nan ta faɗo ma, masifa ta nan ta faɗo ma, masifa ta nan ta faɗo ma. Fadara li rabbika, ka koma ka kankan da kai wurin ubangijinka, koma wurin Allah. Kakkace menene mafita, a ce ma boka. Boka bai da mafita, ƙarya yake yi. Da yana da mafita ba zai ce je ma aiki ka bashi kuɗi ba, ba da ba sai zama mai kuɗi ba tuntuni. Baya da wata mafita a wurin shi. Kuma shi ba ce ake dama zai roki Allah ba ma, cewa zai ma aiki. Ku duba nan, na gaya maka kwanaki wani bokan caye fa wai ya zo su za su yi aiki, amma sharaɗin ka zo wurin shi in kana so ya ma aiki ya zama baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba. Wai su aikin su baya cin nasara in dai ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah ba. Amma in ba ka san baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba, to ka zo kawai za a yi ma aiki kaman yankan wuka. Yanzu yanzu ga yana zaune yana jan carbi, ko me yake faɗin ya ja carbin? Oho, to kaji ina ma ya samu, gashi nan yana riƙe da shi yana ja kwandala kwandala carbi ƙato. Waya ka zo kawai in dai ka san baka yadda da Allah ba, baka yadda da manzon Allah ba, to ka zo wurin shi. Domin su wanda suka yadda da Allah ba sa, in an yi ma wanda ya yadda da Allah da manzon Allah wai aikin baya ci. Ladan ba dai bacci kai ba ko? Saboda haka shine nan wa asabaka al-amru al-ashaqqu al-as'abi, to fadra li rabbika, ka koma wurin ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Hey, wannan innahu adna, domin Allah shine yafi kusa, yafi kusa liman yad'uhu, ga duk wanda ke roƙon shi yana kiran shi, min hablil waridil aqrabi, daga wannan igiyar taka ta bakwarkwada wadda ta bi ta tsakiyar baya na wanda ake cewa spinal cord. To Allah tabaraka wa ta'ala yafi kusa da kai, huwa aqrabu ila abdihi min hablil warid. Allah ya fi kusa da bawansa fiye da wannan kusanci na ilmi, kusanci na mushahada, yana sane da abu, ba kusanci na yan wahadatul wujudi ba da za a ce ya zo ko hulul ko ya zo ya sauka ko ya zo ya cakuɗe da wannan, ba shi ake nufi ba. Kusanci zai taimake ka bit tasdidi wannan ba, bil auni wan nasri wat tawfiq wat tasdidi, zai taimake ka ya baka agaji, ya taimake ka ga abin da ka sa gaba, ya saita ka kai daidai, ya baka muwafaka. Ya fi kusa da kai fiye da wannan. Wahdhar min al-mazlumi sahman sa'iban, ka ji tsoro wanda aka zalunta yana da wata kibiya da in ya harba ta baya kuskure, da ya harba ta sai ta samu. Ka kiyayi wata kibiya wadda ba ta kuskure daga ina? Minal mazlumi, daga wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta yana da wata kibiya da in ya harbo ma ita to ba ta kuskure sai ta same ka. Wa'alam bi anna du'a'ahu la yuhjabi, ka sani addu'ansa ba shabaki tsakaninta. Shi wanda aka zalunta idan yayi addu'a kanka, ya Allah kaza, to shi ba a shamaki tsakaninsa. La hijaba bainallahi wa da'watil mazlumi, babu shamaki tsakanin Allah da addu'a wanda aka zalunta. Aka zalunci mutum ya daga hannu ya ce ya Rabb, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai ce wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da buwayata da girmana, la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi zan taimake ka koda bayan wani lokaci ne. Saboda haka mu kiyaye zalunci ya jama'a. Fattaqu zulma fa inna zulma zulmatu yawmil qiyamah. Kowa ya nisanci zalunci, domin zalunci dufai ne na ranar lahira. Ya ishe mu haka. Man ra'ani fala yazlimanna ahadan. Na
Likitoci su komanda da dokta.
likitoci Komanda.
Komanda da dokta matsayinsu na likitoci su suka san da za a yi ainihin cikakken bayanin hablul warid, wannan spinal cord.
Oh, nana. Eh.
Sun san muhimmancin muhimmancin wannan jikin ɗan adam.
Eh. Na.
Allah ya fi muhimmanci fiye da su sun san.
Su likitoci ko? Eh, su doctor ku ne yake sharhin ƙarin bayani. Ya ce ku ne kuka san maganan yadda ake magana na wannan hablul warid.
Irin yadda take a jikin ɗan adam da yadda take da tasiri a jikin ɗan adam. To ku ne kuka gane wannan yadda take da abun nan ɗinta, a ce to Allah ya fi kusa da mutum fiye da wannan jijiyan da wannan abun nan ne. To abun babba ne, domin dai wani abu da za a ce ya taɓa jikin nan. To sai gobe mu ji wanda ya ce shi kuma duk wanda ya ganne ma to kada ya zalunci kowa. Shi ya ce shi ke cewa duk wanda ya taɓa gani na to ya kiyaye zalunci, saboda ya ga sakamakon zalunci shi kan babban abu ne. Sai gobe za a ji, bari a guntule shi sai gobe, saboda wanda ba su zo ba. Dan wannan yau bai ce mu jira wanda ba su zo ba, ya mun yi sa'a ya ban mu muna ta yi har mun yi uku. Na? Allah ya samu dace. Allah ya taimake mu mu fahimci irin waɗannan abubuwan, mutum ya san matakin da zai ɗauka kafin rayuwar shi ta ƙare da tsarkin sunayensa. Kullum muna ƙara jawo hankalin mutane kan maganan nan dai da muke maimaitawa ta Riyadus Salihin wanda Imamun Nawawi ya yi. Imamun Nawawi a littafin farko dama abin da ya yi ya jawo hankalin masu hankali. Ya ce inna lillahi ibadan futanan tallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watanan ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufunan. Yace lalle Allah yana da wasu bayi masu hankali, bayi masu tunani, bayi masu hankali. Yace tsallaqu duniya wa khaful fitana, sun saki duniya sun ji tsoron fitina. Nazaru fiha, sun lura ciki, sun kalli duniyan, sun lura. Falamma alimu annaha laysat li hayyin watanan, yayin da suka gano cewa ita duniya ba wurin zama ba ne ga wani rayayye zaman dindindin, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki duniya ta zama kamar wani teku, kamar rafi ne kawai da wannan za a tsallaka. Amma ka zo rafi ba abin tsallakawa. Sai suka ce wattakhadhu salihal a'mal fiha sufunan, sai suka ɗauki kyawawan ayyukansu su ne jiragen da za su hau su ta tsallakawa. Kowa ya ɗauki kyakkyawan aikin shi ya hau ya tsallaka, kowa ya ɗauki kyakkyawan aikin shi ya tsallaka. Saboda haka haka suka yi. To abin da muke jawo hankalin nan babin nan na 12 da na 13, kullum muna maimaita maganar nan saboda mu samu ta shiga zuciyarmu. Ya ce babin da ke magana akan in ka ci shekaru da yawa to sai ka yi ƙoƙari ka nemo ayyukan da za ka riƙa yi da yawa saboda ka kusa tafiya. To wanda kawai kusa tafiya ya san tafiya ta zo kuma dole, to guzuri fa yake tanada, dan kada ya tafiyar da ba a dawowa, ba wanda ke ba wani rance, ba wanda ke ba wani gudunmawa, sai guzurin da ka ɗauka, kuma ga tafiya doguwa. To kowa ya guzuri, ka auna shekarunka ka ga nawa ka ci. In ka ga alaman sha sha kake da su, to kaga akwai yiwuwan za ka yi ta wasu sha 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 ɗin da yawa. Amma da shekarunka sun kai da, kana cewa da, ana cewa kaza da, kaza da, ba sha ake cewa ba, wallahi kana cikin hatsari mai girma. To sai kuma ya zo babi na 13, sai ce ga irin abubuwan da za a yi ƙoƙari a yi. Ya kawo ya ce babban abin da mutum zai kula irin waɗannan akwai ayyuka badaniyat da kuma maliyat wanda za ka yi, wannan na dukiya, wannan na jikinka, wannan na dukiya, wannan na jikinka. Bayan nan Sheikh Salihul Uthaymin rahimahullahu ta'ala da ya zo ƙasa sai ya ce mu dai mun gano a cikin ayyukan nan dukansu ba aikin da ya fi ma mutum kaman a wannan shekarun in ya gane ya ci dogon zango kaman karatu. Ya dinga zuwa wurin karatun ilimi, yana ilimi, ya riƙa neman ilimi, yana gano me Allah ke so me, dan a nan ne zai gano abubuwan masu sauƙi waɗanda ake so ya yi a cikin ɗan lokacin nan da bai da shi da yawa. Sai ya riƙa gano waɗanne ayyuka ne zai yi waɗanda suna ba da lada da yawa, saboda abin ka riga ka latti, an yi latti, kana so ka tafi, kaga abin da za ka rida sosai wanda zai baka guzuri mai kyau, ai shi za ka rida ka tafi kafin kada lokacin ya zo ya kare babu. To shine ya kawo su. Riyadu Salihin ne, ba wani abu ba ne. Mutum ya je ya duba babin na 12 da babi na 13, yana ta kawo misalai, kuma har yanzu misalai ake ta kawo, muna ta karantawa. Na filfili ne, salloli ne, karatu, yawan tasbihi ne, yawan karatun Qur'ani, yawan kaza, gashi nan yana ta kawo su. To dukansu in ba makaranta ba za ka iya ba, domin karatun Qur'ani in baka koya ba ya za ka karanta shi, ya za ka koya daidai, ya za ka karanta daidai? In ka ce tasbihat ne, sai ka zo ka ji wanda ne aka ce ayi. Irin wasu subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, yayi maganar subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Yau mutum dattijo ko dattijiya sai su zauna ba labarin da ba sa iya maimaitawa, amma mutum ya ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Wani hawunin ya fito ya kare bai yi ba. Ummu Sulaim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama ta, yana ganin girmanta sosai, yakan je gidanta ya ci abinci ma har ya yi bacci a gidan. Wata rana ya je gidan, aka ce ya yi bacci, sai ya ji ma tana katsan gumin shi, tana ɗiba cikin abin nan tana sa. Ya tashi ya buɗe ido, ya ce me zaki kuma da gumina? Ta ce guminka kamshi yake da shi, wannan gumin naka mukan ɗebe shi in haɗa shi da turare in riƙa ba ma wasu kyautar turare, ba irin turaren a duniya. Wannan in aka haɗa guminka da turare to ba irin wannan turaren. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bin Allah, zam shi ya zama cikakken bawan Allah, ya kai maqamul ubudiyya, gumin shi da ke fitowa jikin shi kamshi yake yi. Idan ya sa hannun shi ya taba ka ko ya shafe ka a wani wuri, duk wanda ya haɗu da kai a wannan yinin sai ya gane cewa ka haɗu da manzon Allah. Shi yasa sahabbai tabi'ai da suka taho baya, duk wanda suka sani sahabi ne ya taba manzon Allah ko ya gaisa, sai su je su riƙe hannun shi, sai bari su riƙe hannun da ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda su samu albarka, saboda su samu irin wannan abu. To amma ita ce ba ta rana a gidanta sai ya ce mata duk lokacin da kika yi sallah ki ce subhanallahi so 10, ki ce alhamdulillah so 10, ki ce Allahu akbar so 10. Daga nan duk abin da kike so na duniya ko na lahira roki Allah daga nan. Kaga saboda me? Saboda a nuna mana dai mafi saukin abin, kuma ita dattijiya ce, mafi saukin abin da za a bata gashi nan an bata. In ta yi sallah ba a bace sai ta ce 33 ba, ki ce subhanallah so 10, alhamdulillah so 10, Allahu akbar so 10. Daga nan duk abin da kike so na alkhairin duniya da lahira daga hannun ki roki Allah a wannan wurin, kin gama bayan ta yi sallah. To mata ne fa muke karanta ma littafin nan, silsila ne na almar'a as-salihah, kuma littafin ya kusa zuwa ƙarshe, ita ce babin ƙarshe. Wannan littafi ne guda 10 a wuri ɗaya, yau shekara wajen 10 kenan muna ta yi, an zo yanzu gashi nan ya zo ƙarshe. To kuma wani lokaci sai a zo wanda aka fara da su ba sa nan, wanda aka yi tsakiya ba sa nan, wanda aka yi kaza ba sa nan, gashi nan gashi littafin zai ƙare. Amma wannan kuma ku ji littafin yana da gayatu ahammiya, mutum ya riƙa duba irin waɗannan abubuwan. Kuma za ka kalli shekarunka ne. Ummu Hani haka ta yi da ta ga ta tsufa, nan muka karanta da ku, ta yi tsufa, ta ce ita fa ba za ta iya yin ayyukan nan ba da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta roƙe shi kuɗi ba, ba ta roƙe shi wani abu ba, sai ta ce ga ya man ni a shekaru na yanzu me zan riƙa yi in riƙa samun lada? Ya ce ki riƙa cewa subhanallah subhana, ki so 100, ki ce alhamdulillah ki so 100, ki ce la ilaha illallah ki so 100, ki ce Allahu akbar ki so 100. Idan kika yi waɗannan a rana za a baki kowane kaman kin gabatar da ɗirka ɗirkan raƙuma 100 100 100 100 a rana. Amma shaidan bai bari. Tsofaffin nan da kake gani, wata tsohuwa da ƙyar da ƙyar take tafiya, wallahi ba wanda ya fi ta kallon wasan kwaikwayo, ba ta tasbihi, ba ta abin nan. Mun karanta ala ayi halin ta mutu. Ga wata tana zama da hira ake da ita, ta koma ɗakin ta ta ce kaga hira a shekarun nan nawa ba nawa ba ne, bari in koma ɗaki in yi ta tasbihi ina sallah, in yi ta tasbihi ina sallah. Ran nan ta kamu da ciwo, aka ɗauke ta za a kai ta ɗanta shi ɗaya, ta ce kada ka kai ni asibiti. Ya ce mama bai yiwuwa in ganki kina fama da wannan ban kai ki asibiti ba, mutane ma sai su ce ban kyauta ba. Aka kai ta asibiti. Bayan kai ta asibitin nan ta fara samun sauƙi, ta ce ina roƙon alfarma wurin kamar taɓa sa ka wani abu na ce ka yi ba ko na ce kada ka yi ka saba ma, abin da nake so mai dani gida tunda na samu sauƙi, so nake in kai in ji ni akan shimfiɗa ta da nake sallah a ɗaki. Ya ce mama tun da haka kike so ba zan saba maki ba. Ya ɗauko ta, aka dawo da ita daga asibiti, aka kai ta ɗaki, aka shimfiɗa mata dardumarta, ta ce a yi mata alwala. Ya yi mata alwala, ta ce mashi to zan kabbarta sallah, amma kafin in kabbarta zan ma sallama, don ina ganin wannan shine shi yasa na ce ka dawo da ni in mutu inda na saban nan, ka sani dai baka da kowa, ni ce dama ka dai mahaifiyarka, babanka tuntuni, ka bi Allah, ka kiyayi rayuwar duniya, ka bi Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine sallaman mu. Ta kabbarta sallah, ta yi raka'a ɗaya ta mutu. Aka zo aka ɗauke ta, ta yi ruku'u, ta yi sujada. A sujadan nan aka yin duniyan nan a miƙe ta akan abun nan ɗin nan bata miƙo ba saboda ta riga ta yi sujada. Haka na aka yi fatawa, malamai suka ce a je a tona mata kabari, a sa ta cikin kabarin nan tana sujadarta, saboda ta tashi gaban Allah tana sujada. Saboda man mata ala shay wannan man asha ala shay'in mata alaihi wa bu'itha alaihi. Duk wanda ya rayu akan abu akan shi zai mutu.
Sannan a kan shi abin nan ba, wanda ya rayu akan abu a kan shi zai mutu, kuma a kan shi za ta hada shi. Saboda haka kowa ya zaɓan ma kan shi abin da yake so ya mutu a kai. Naktafi bi hada. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا، إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.